Dakarun rundunar sojin ƙasar sun halaka 'yan ta'adda kimanin 6,880 daga watan Janairu zuwa Disambar wannan shekara. Gwamnatin jihar Jigawa ta jaddada ƙudurinta na inganta rayuwar mata da ƙananan yara. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun miƙa wa gwamnatin sojin Mali guda daga cikin manyan sansaninsu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku. Kawun labaran kenan, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsuddin Abdullahi. Dakarun rundunar sojin ƙasar sun bayyana samun nasarar hallaka 'yan ta'adda kimanin 6,880 tare da kama 6,970 a cewar ma'aikatan tsaron Najeriya daga watan Janairun wannan shekara zuwa Disambar shekarar da muke ciki. Manjo Edward Buba, daraktan ma'aikatar tsaron, ya bayyana haka a ranar Juma'an nan. Kuma ya ce sun samu nasarar kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su kimanin 4,488, sannan kuma sun kwato makamai iri daban-daban har 3,320, ciki har da alburusai 39,075. Har ila yau ya ce a yankin arewa maso gabas dakarun sojin Hadarin Daji sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 1,522, yayin da ya tabbatar da kama wasu da ake zargi 645. Hakuma ya ce sun kuɓutar da 1,101 duk dai a yankin na arewa. Gwamnatin jihar Jigawa ta jaddada ƙudurinta wajen inganta rayuwar mata da ƙananan yara a faɗin jihar. Kwamishinar ma'aikatar mata da walwalar jama'a Hajiya Hadiza ta bayyana hakan yayin ƙaddamar da tsarin nuna wa mata yadda ake sarrafa kayan abinci mai gina jiki na gargajiya da ake da su, wadda ya gudana a garin Gafa da ke ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Kwamishinar ta ce gwamnatin jiha na baiwa mata da ƙananan yara muhimmanci la'akari da raunin da suke da shi a cikin al'umma. Kwamishinar ta kuma ƙara da cewa muddin matan suka yi amfani da kayan abincin gargajiyar da ake da su, to kuwa babu shakka za a rage matsalolin da ake fuskanta a lokacin da mace ke ɗauke da juna biyu, wadda zai taimaka ta haihu lafiya. A nata jawabin, babbar sakatariyar ma'aikatar mata da walwalar al'umma, wadda ta samu wakilcin darakta mata Hajiya Adama, kira ta ga matan su aiwatar da abin da aka koya musu domin inganta lafiyarsu da ta abin da suke ɗauke da shi. Da take jawabi, shugabar hukumar kula da ilimin makiyaya ta jiha Hajiya Ramatu Muhammad Dodo jan hankali ta yi ga matan wajen kula da lafiyarsu da kuma ta yaransu, tana mai jaddada aniyar gwamnati na ci gaba da kula da jin daɗin su. Haka zalika, shi ma shugaban karamar hukumar Kafin Hausa, wadda ya samu wakilcin sakataren karamar hukumar Malam Abba Jibril, ya gode wa gwamna Malam Umar Namadi bisa kaddamar da tsarin a yankin su, yana mai bayyana kudurin karamar hukumar na ba da duk wata gudunmawar da ake buƙata. A ƙarshe dai an ba wa mata guda 60 naira 10,000 kowacensu domin yin amfani da shi wajen gudanar da tsarin. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sada wasu iyaye da yaransu da aka sace. Haka na kunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren yada labaran gwamnan Sunusi Bature ya fitar. Gwamna Abba Kabir ya nuna farin cikinsa lokacin da yake bewa iyayen 'ya'yansu, inda ya kuma yaba wa rundunar 'yan sandan jihar Kano bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen kuɓutar da yaran. A mika shida daga cikin yara bakwai da aka ceto ga iyayensu waɗanda 'yan asalin jihar Bauchi ne, bayan nasarar da 'yan sandan Kano suka yi wajen kama mutanen da suka sace su. Gwamnan ya buƙaci iyayen yaran da su riƙa sa ido kan 'ya'yansu domin tabbatar da halin da suke ciki a kowane lokaci. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun miƙa gwamnatin sojin Mali guda daga cikin manyan sansaninsu da ke yankin Timbuktu na arewacin ƙasar, abin da ke zuwa kafin ƙarƙare ficewarsu daga ƙasar baki ɗaya. Dama sansanin Gayo da na Timbuktu su ne sansanonin na ƙarshe da sojojin ba su kai ga miƙa su ga jami'an sojin ƙasar ba a hukumance. Kasancewar 1 ga watan sabuwar shekara ne zai cika wa'adin da aka ɗebar musu na ficewa daga ƙasar baki ɗaya. Bayanai sun ce bayan sansanin dakarun na sojin sun kuma ba wa gwamnatin sojin wasu kayayyakin aiki da makamai. To sai dai wani abun fargaba shine yadda hararen ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi ke ƙara zafafa daidai lokacin da sojojin ke tattara nasu ya nasu, abin da ke jefa shakkun cewa anya sojojin na Mali za su iya magance matsalar su kaɗai kuwa.
A jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomin sojin ƙasar ne suka sanar da sake duba yarjejeniyar tsaro da waɗanda suka gada suka ƙulla da wasu ƙasashen yamma. Tuni kuma masharanta suka fara yin fashin baƙi kan wannan mataki, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na wakilinmu na Damagaram, Yakuba Umar Mai Gizawa.
Hukumar mulkin sojan Nijar ɗin ne suka sanar da ɗaukan wannan mataki na sake duba yarjejeniyoyin tsaro da tsohuwar gwamnatin jamhuriya ta bakwai ta kulla da wasu ƙasashen yamma da a yanzu haka ke da dakaru jibge a ƙasar. Tuni dai ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ya sanar da jakadun ƙasashen wannan aniya tasu. To ko yaya masharanta ke kallon wannan yunkuri na gwamnatin riƙon ƙwarya? Malam Kabiru Isa mai sharhi ne a fannin tsaro a yankin Sahel.
Wannan shine tunani na wanda za a iya cimma guri, za su kai mu ga zama na yardaddeniya kuma ba tare da abu a dunkule ba cikin duhu. Kuma wannan shine tunani ga duk wata ƙasa mai son da samu 'yancin kanta, mai son da samu kwanciyar hankali da zaman lahiya, wanda shi tabbat shine tubalin ci gaban ƙasa kuma da arzikinta.
Ga Farfesa Dukku Abdurrahman ma, malami a Jami'ar André Salifou ta Damagaram, rashin cimma muradun da aka sanya a gaba ne ya sa hukumomin Nijar ɗin ɗaukan wannan mataki.
Lalle bayan shekara 11 ana yaƙi da wannan ta'addanci, ba a samu wani ci gaba ba, amma samu ƙaruwar ta'addanci inda an ga ƙungiyoyi na 'yan ta'adda sun ƙaru, tunda a da ban ma da mutane 'yan ta'adda 'yan Nijar. To yanzu akwai cikin Nijar gungu-gungu na wasu al'umma wanda kansu 'yan ta'adda ne, kuma kowa ya san da shi. Kenan lalle yau Nijar tana da wannan inci ta ce ba ta raida ba da wannan yarjejeniyar da an kai, kuma a zo a zamna ga wanda ke so, wanda bai so kuma shi ban ma haraka da shi.
To amma sai dai Sumaila Abdu, ɗan siyasa kuma mai bibiya al'amarin da ke wakana a Nijar ɗin, alfanun da ke tattare da zaman wasu dakarun ƙasashen ƙetaren ya hango.
Na Jamus ai ga su can suna horar da sojin, wurin horon a ƙasar Tawa ne, kuma suna da niyyar ma za su gina makaranta babba ta horon soji, maimakon sai mun zuba kuɗaɗe sojojin mu sun huta wata ƙasa. Duka suna daga cikin ƙa'idodi da suka yi. In ka ɗauki sojojin Amerika da suke zama a yankin Agadas, akwai kuɗaɗe da suke ba da na wurin wannan inda suke zama, kamar haya ce suka ɗauka suke zama a wannan wurin don su riƙa kare maradunsu na yankin kafan Afirka.
Tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara ne dai hukumar mulkin sojan ke ta bijiro da sabbin matakai na ƙalubalantar yarjejeniyoyin da suka gada daga gwamnatocin fararen hular da suka gabace su. Yakuba Umar Megzawa, Freedom Radio daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To da wannan rahoto ne kuma muke fatan karkare shirin a madadin shugaban sashen labarai Garba Yakubu da kuma editan da ya dace labaran da Alhaji Isa. Sai kuma da ya sada na ku Muhammad Salisu Yahaya, sai injiniya Usman Muhammad ya kula da na'ura. Sunana Shamsu da Abdullahi ke muku fatan alkhairi.